Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif TV channel. Inda za mu fara karanto muku sabon littafin mai suna Mai Haƙuri, wanda Hausawa suke cewa shi kan dafa dutse har ma ya sha roman shi. Na marubuciya Rahama Kabir. Da fatan yadda muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Ga sababbi a wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Dare mahutar bawa, dukkan wani mutum mai rai yakan nutsu ya huta da zarar dare ya yi. Dare ya tsala sosai, kukan karnuka nake ji suna tashi, sai tsuntsaye masu yawon dare. Da misalin ƙarfe 3 na dare na isa gidan Alhaji Sani Buba. Ɗaki ne mai duhu sosai, baka iya ganin tafin hannunka. Lantarkin ɗakin yana a kashe. Janna cike da tashin hankali da tsoro ta isa wurin makunnin hasken ɗakin. Da lalube nan take ta kunna haske ya gauraye ko'ina. Ganin abin da bata yi tsammani ba, ta ƙara shiga tsananin tashin hankali. Idonta kamar za su faɗo ƙasa. Dafe kanta ce ta ce, "Na shiga uku ni Jannat." Sai ta saki wani gigitaccen ƙara. Abanta ne kwance a tsakar ɗakinta cikin jini wanda ya malale tiles ɗin ɗakin. Ya dafe gefen cikinsa da hannun damansa, babu alamar rai a tattare da shi. Wukar da ke hannunta ta kalla, wanda duk jini ya gama ɓata ta tare da hannunta na hagu. Kamar an tsikare ta, ta jefar da wukar a ƙasa. Da ƙarfi wani ihun ta kuma saki wanda duk sai da ya tada dukkan mutanen gidan. A gigice ya Amira, Anty Saudat da Momi suka nufo ɗakin. A sukwane har suna bangaje juna. Ganin Abba kwance a cikin jini babu alamar rai a tare da shi ya sa hankalinsu ya matuƙar tashi. Momi kuka ta saki mai ƙarfi, ya kama Anty Saudat kuka take tana ambaton Allah. Yaya Amir ne ya isa wurin Jannat ya kifa mata wani kyakkyawan mari tare da shaƙe mata wuya. Cikin ɗaga murya babu alamar imani a tare da shi, ya ce, "Wallahi tunda kika yi ajalin abbanmu sai na kashe ki kema." Kakarin fitar rai ta soma yi, ta riƙe hannunsa kam tana ƙoƙarin ƙwacen kanta. Momi da Anty Saudat suna durƙushe wurin Abba suna jijjiga shi. Cikin ihu Momi ta ce, "Amir, Alhaji na motsi, bai mutu ba. Ka sake ta, kar ka kashe ta, alhakin mutuwar ta ya rataya a kanka. Ka bar ni in ci da ɗaya don Allah." A zabure saki Jannat ya nufi inda Abban yake. Jannat kuwa durƙushewa ta yi tana tarin wuya da fitar numfashi, da ƙyar take jan numfashinta ga matsanancin kuka da take yi. Ɗan kwalinta ta cire ta yamutsa gashin kanta tare da bubbuga kanta da hannunta. Ya Amir ya fita da gudu ya kira ma'aikatan gidan suka taya shi ɗaukan Abba, suka fita da shi suka sanya shi a mota. Ya Amir ya zauna mazaunin direba, Momi na baya ta ɗora kan Abba bisa cinyarta. Anti Saudat ta shiga gaba. Ya Amir ya kunna motar ya kalli ɗaya daga cikin security ɗin na gidan. Cikin kakkausan murya ya ce, "Ku tabbatar kun sanya tsaro a kan Jannat. Kar ku bari ta fita daga gidan nan." Bai jira me za su ce ba, ya figi motar a guje. General Hospital suka isa a cikin duhun talatinin daren nan. Kuka sosai Anti Saudat ke yi. Cikin sauri aka ɗauki Abba aka wuce da shi emergency room. Sun yi sa'a likitoci biyu suke aiki a wannan daren. Kasantuwar sun yi ma wani mutumi operation. Cikin sauri likitoci suka shiga ɗakin suka fara bashi taimakon gaggawa. Gaba ɗaya su Momi sun kasa zama, sai kai komo suke yi a bakin ɗakin. Addu'a suke Allah ya sa a ceto ran shi. Sun ɗauki kimanin rabin sa'a, ɗaya daga cikin likitocin ya fito yana sharɓe gumi. Da sauri su Momi suka tare shi cikin rawan murya. "Likita, ya farfaɗo kuwa?" Sauke ajiyar zuciya ya ce, "Hajiya, kwantar da hankalinku, haƙiƙa Alhaji ya samu mummunan rauni. Mun yi iya ƙoƙarinmu amma abin ya ci tura. Yanzu mun ba shi taimako, zan kira Dr. Z da Dr. Ola su zo mu yi aikin tare da su. Sannan dan Allah zuwa safiya ki yi ƙoƙari ku taho da 'yan sanda domin za mu rubuta report a kai." Yana gama magana ya ɗauki wayar shi ya kira Dr. Z tare da Dr. Ola. Momi durƙushewa ta yi a wurin tana kuka mara sauti. Saudat da ke gefe ta ɗora hannu a ka tana kuka mai ɗaga hankali. Ya Amir kuwa zama ya a wata kujera da ɓare dafe kanshi tare da fitar da hawaye mai zafi, zuciyar shi na mishi raɗaɗi.
Ana kira-kiran sallah asuba a daidai lokacin likitoci suka shigo cikin asibitin. Direct ɗakin Abba inda Abba yake suka shiga suka fara aikinsu. Da misalin ƙarfe 7 na safe, Afra ce ta fito cikin shiga suit baƙaƙe, ta sanya ƙaramin hijabi maroon color. Kamshi ke tashi a jikinta na turarruka da kuma kamshin man da ta shafa. Afra doguwa ce, tana da matsakaicin tsayi, siririya ce. Ba ta da haske sai dai bakinta mai kyau ne, kana ganin ta kaga cikakkiyar shuwa Arab. Singil jikinta yake, ba ta da wani shape. Sai dai kalar fatar ta ta ƙara da mai na Turawa. Fuskarta ta yi ja tare da ƙananan fumfuza tare da ƙananan ƙuraje da suka ɓata mata fuska. Tana da idanu da kuma dogon hanci. A taƙaice dai Afra kyakkyawa ce daidai misali. ‘Yar gata ce sosai a wurin mijinta da iyayenta, ba za ta wuce shekara 25 ba a duniya. Zama ta a dining ta fara yin breakfast. Minti 10 da fitowarta Jalaluddin ya fito cikin shigar ƙananan kaya, riga mai dogon hannu, sky blue da kuma baƙin wando. Kafar shi sanye da cover shoe. Ya gyara sumar kanshi ta yi lif-lif sai sheƙi take yi. Kamshinsa ya gauraye falon, cikin sauri ya isa wurin dining ya zauna. Afra ta ɗago ta kalle shi cikin wani salo tare da yalwataccen murmushi a fuskarta. Ta ce, "Ya dai?" Shi ma ɗaga mata gira ya ce, "Ya dai mai Afra?" Cikin dariya ta ce, "Ƙalau, kawai ban so ka cin mini ne ban gama ba saboda bana so mu tafi tare." Murmushi ya ce, "Shi yasa kike ta sauri ki riga ni fita ko?" Yi mana. Ko da nake matarka, in har ka riga ni zuwa ko muka tafi a tare sai na amsa query a wurinka, kai babu ruwanka. Ba sani ba sabo, kuma duk laifin Daddy ne saboda yana goyon bayanka. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Girgiza kai kawai ya ci gaba da cin abincin shi. Cikin sauri Afra ta miƙe ta mishi sallama ta fita. Bin bayan ta da kallo yana mai yaba wa halayya Afra a zuciyarsa. Yarinya ce kamila wadda abin duniya bai dame ta ba. Duk gatan da take ciki bai hana ta ta lalace ba, tana matuƙar yin biyayya a matsayinsa na mijinta. Abu ɗaya zuwa biyu ne matsalar ta: wasa da sallah ga kuma yawan ƙawaye. Wayarsa ce ta ɗauki ruri, dubawa yana gani mai kiransa ya ji gaban shi ya faɗi. Kiran ne ya kusa katsewa ya ɗauka jiki a sanye cikin nutsuwa ya ce, "Hajiya, ina kwana, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Jalaluddin, ya kuka tashi?" "Lafiya lau. Yauwa Jalal, ina son ganin ka yanzu a gida, akwai maganar da za mu yi." Gaban shi ne ya faɗi cikin inda inda ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri, akwai ayyuka a gabana a ofis, yanzu ina kammala zan zo da yamma insha Allah." Cikin faɗa da nuna isa ta ce, "Jalal, kar ka raina min hankali mana. Ya zan ce maka ka zo kana min maganar banza? Ka san komai dai na kamfaninmu ne. Zan iya sanyawa a kore ka, kuma ka san hatta matarka Afra za ka iya rasa ta." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Tsananin tashin hankali ya shiga, gaba ɗaya kanshi ya kulle, har wani gumi ne yake ji yana keto mishi. Abincin da yake ji ya ji ya ƙoshi. Tambayar kansa ya shiga yi, shin wai me Hajiya Laila take nufi da ni ne? Me yasa za ta zaɓi ta ƙuntata min? Ya Rabbu, gani gare ka, ka kare ni daga dukkan sharrinta. Miƙewa ya jiki a saɓule ya ɗauki key ɗin mota ya fito ya shiga ya kama hanyar gidan su Afra. Yana shiga ya fakin, Hajiya Laila ce tsaye bakin windo, tana ganin shi lokacin da ya fakin ya sauka. Murmushi ta saki na farin ciki, da sauri ta bar windon ta isa gaban madubi. Ta shiga duba kanta. Doguwar riga ce 'yar kanti mai siririn hannu, tana ɗauke da tsago har zuwa rabin cinya. Kuma ta kama ta sosai, kanta babu dankwali, ta ɗaura gashinta da ribin. Kwalliya ce sosai a fuskarta kamar wacce za ta gasar kyau. Hajiya Laila fara ce, amma duk da haka sai da ta ƙara farinta da na mai. Doguwa ce mai diri, tana da ƙiba amma ba sosai ba. Ba ta da wani kyau sosai, hasken fatar ta yasa ake ganin kyawunta. Mace ce wayayyiya, cikakkiyar 'yar duniya da ilimin boko. Za ta kai kimanin shekara 34 a duniya. Ta ƙara feshe jikinta da turare. Ta fito daga bedroom ɗinta ta zauna a falonta na sama ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Jalal ya shigo babban falon da ke ƙasa ya sami 'yan aikin gidan suka gaishe shi. Ɗaya daga ciki ta ce, "Hajiya ta ce in ka zo ka same ta a falonta na sama."
Kirjin shi ne ya wuce ya ba da dam ya buga. Amma sai ya dake ya wuce ba tare da ya ce komai ba. Addu'ar neman tsari ya shiga jerowa har ya kai bakin ƙofar falon ya yi nokin. Hajiya Laila ta miƙe ta ɗauki wayar da zai sada ta da ɗakin masu aiki ta umarce su da kar wanda ya hauro sama don za ta gana da sirikinta akan maganar kamfanin su. Daga nan ta kashe ta isa bakin ƙofa ta buɗe. Kallon kallo suka yi ta sakar mishi murmushi. Jalal ya rintsa ido ya buɗe ta juya tana tako cikin salo mai jan hankali. Rintsa ido Jalal ya kau da kansa har suka karasa cikin falon. Waje ya samu ya zauna ya juya ta koma ta rufe ƙofar ta dawo ta ɗora kafarta ɗaya a kan kushin ɗin da Jalal ya zauna. Haka santala-santalan kafafuwanta suka bayyana. Jalal ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kasa ɗagowa su haɗa ido. Ɗago da fuskarsa ta yi cikin salon yaudara da jan ra'ayin zuciya. Haba mai Jalal, kana ja min rai da yawa. Me yasa ba za ka bani haɗin kai ba mu yi rayuwar jin daɗi? Ina son ka Jalal, please ka bani dama ko da ba za ka so ni ba, ka daure ka kwantar mani da hankali. Zuciyata ta tafi da soyayyarka. Cikin tsana da kyama ya ce, tur da halin ki Laila, wallahi na tsane ki ba kuma za ki taɓa samun yadda kike so ba. Ki gaggauta fita daga haukar da kike ciki, kuma ba zan taɓa cin amanar sirikina ba, mahaifin Afra, kuma ba zan ci amanar matata Afra ba. Dan kina matsayin matar ubanta, kin ga ke mahaifiyarta ce, tunda kina auren ubanta. Mari ta tsinka mishi lafiyayye guda ɗaya, tana mai cizon labbanta, tana haki kamar wacce ta yi gudu saboda tsananin ɓacin rai. Ido ya zaro waje yana mamakin ƙarfin hali irin na Hajiya Laila. Shafe kumatunsa ya yi sai ya yi yunƙurin miƙewa. Ta matsa tana hararsa, ko kallon ta bai kuma yi ba ya wuce buɗe ƙofa ya fice ran shi na yi mishi suya. Hajiya Laila ta dafe kanta tana zubar da wasu hawaye masu zafi. Wayar da ta jawo ta kira wayar ƙawarta Hajiya Salma. Bugu biyu ta ɗaga cikin kuka Laila ta ce, "Ƙawata, wallahi yaron nan yana son sanya min hawan jini ya ƙi yarda da ƙudurina." Hajiya Salma ta ce, "Haba Laila, kar ki bani kunya mana. Akan wannan ƙaramin alhakin kike zubar da hawaye? Maza nawa kika juya a ƙarshe kika bar su? Sai wannan ne zai baki wuya, bacin wasu dabaru ma a wurinki na koya. Dan Allah ki dawo cikin hayyacinki ki ɗauki mataki kawai." Cikin shashshekar kuka ta ce, "Wallahi Salma ina son shi sosai, wanda ban taɓa yi wa wani ɗan adam ba. Ke kanki da kika fara ganin shi kin yaba da shi. Please ki zo ki bani shawara yanda zan shawo kan shi. Ni wallahi burina kawai in haɗa shimfiɗa da shi ko zan samu kwanciyar hankali. Ni Alhaji hoto ne a gona, kuɗinsa yasa nake zaune da shi." Cikin murmushi Salma ta ce, "Hajiya Laila kenan. Wani lokacin kina abu kamar wata ƙaramar yarinya. Ai auren Alhaji wani rufin asiri ne a gunki. Dan za ki riƙa tsula tsiyarki ba tare da wata damuwa ba. Sannan ma ai Alhajin ba mai zama ba ne, sai yayi wata baya gari." Kwarai kuwa shi yasa nake son amfani da wannan damar don in ja zuciyar Jalal mu riƙa rayuwa ba tare da kowa ya kawo wani zargi ba. To ƙawata kar ki damu, zan zo zuwa anjima akwai shawarar da zan baki. Da wannan maganar ne suka yi sallama suka ajiye wayar. Yaya Amir ya bar asibitin ya je police station ya musu dukkanin bayanin abin da ya faru. Nan take ASP Jafar da mukarrabansa suka dugunzuma zuwa gidan Alhaji Sani Buba. Suna shiga unguwar jiniyar motar suke tashi. Mutanen da ke hada-hada domin fita aiki da yara masu zuwa makaranta sai abin ya zame musu abin mamaki. Ganin motocin 'yan sanda da sassafe ƙofar gidan suka tsaya. Mai gadi ya wangale musu suka shiga tare da yin fakin. Suka fito gaba ɗayansu su takwas. Kowanne da bindiga a hannun shi. ASP ne kawai babu a hannun shi cikin falon suka shiga. Dare ɗakin Jannan suka shiga sun same ta ta rakuɓe a gefen bango. Jikinta na karkarwar sanyi. Idon nan nata ya koɗe saboda azabar kukan da ta sha. Ɗaya daga cikin 'yan sanda mace ta daka mata tsawa, ta miƙe jiki na rawa. Istighfari take ambato a zuciyarta domin yau ta san rayuwarta ta gama amfani a duniya. Burinta mutuwa ta ɗauke ta cikin salama ta ji ta iske abin da ta aikata. Hotuna suka yi ta ɗauka da inda jinin Abba ya zuba da inda ta jefar da wukar tare da hoton hannunta. ASP Jafar ya ciro hankicif ya ɗauki wukar, aka ɗauki hoton wukar. 'Yan 'Yar sandan mace ta sanya wa Jannat ankwa a hannunta ta sassake yarta. Mu tafi munafuka kamar mutuniyar kirki. Haka suka ratsa falon ma'aikatan gidan suna kuka. Jannat ta tsaya ta jiyo tana bin cikin falon da kallo har ta kai kallonta kan family pictures ɗinsu. Ta ƙura hoton ido, a sannan ne hawaye mai raɗaɗi ya sauka a kuncinta. Ta ja majina hancinta sai ta maida kallonta gun ma'aikatan gidan su uku. Baba Indo ta bawa da kuma Hindatu. Hannunta ta haɗa biyu ta nuna musu alamar su yafe mata, sannan ta ci gaba da tafiya a hankali kamar wadda kwai ya fashe mata a ciki. Sun fito a rafar gidan, makocinsa Alhaji Ahmad abokin Abu ya shigo gidan cikin sauri. Subhanallah yake faɗa ya kalli Amir ya ce, Amir, me zan gani haka? Me yake faruwa? Cikin damuwa ya Amir ya labarta mashi komai. Tsananin tashin hankali Alhaji Ahmad ya shiga ya matsa gaban Jannat ya ɗago haɓarta. Sai ta rufe ido domin tana kunyar haɗa ido da shi. Ya ce, me yasa haka Jannat? Yanzu akwai abin da mahaifinki zai miki ya cancanci hukuncin kisa? Fashewa ta da kuka mai sauti. ASP Jafar ya ce, Alhaji, ku bari mu tafi da ita domin ci gaba da aikinmu. Ba musu ya matsa gefe yana jijjiga kansa. Wasu makalallin hawaye ne suka sauka kan kuncinsa, sai ya saurin goge su. Da gudu Rahama kawar Jannat ta shigo gidan cikin uniform ɗin boko domin su tafi makaranta. A razana ta zaburki ta tsaya tana kallon mutanen da ke tsakar gidan. Ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya. Cikin tashin hankali ta isa gaban Jannat ta fara kuka. Ta ce, ‘yar uwa, me zan gani haka? Me yake faruwa? Me kika yi aka sanya miki ankwa? Alhaji Ahmad ne ya matsa ya kama hannun ‘yarsa Rahama. Ya ce, Rahama, maza ki wuce makaranta, lokaci ya ƙure. Kuma 'yan sanda suna son su wuce, kar a ɓata musu lokaci. Cikin damuwa ta bincike hannunta tana ja da baya. A'a Abba, ba zan tafi ba, ‘yar uwa fa. ‘Yar uwa ba ruwanta, ba ta faɗa da kowa, me ta musu da za su kama ta? Alhaji Ahmad zuciyarsa ta kuma karaya. Cikin rawar murya ya ce, ASP, ku tafi kawai, kar mu ɓata muku lokaci. Rahama cikin daga murya ta ce, Abi, babu inda za su tafi da ita. Ya Amir, kana kallon za su tafi mana da ‘yar uwa, wai me ta yi muku su ne? Alhaji Ahmad ya kama ta ya riƙe gama a jikinsa har motar 'yan sanda suka fita ƙofar gate ɗin. Jannat na cikin motar wanda bayansa wacce bayan motar yake a buɗe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.